Wato izuwa yanzu fa sabon yaƙi ya ƙara ɓarkewa tsakanin ƙasar Iran da Isra'ila biyo bayan shiga Amerika dumu-dumu. A safiyar yau ne fa misalin ƙarfe 5 da mintuna 40 shugaba Trump na ƙasar Amerika ya umarci sojojinsa, wato Navy, sojojin ruwansa, suke amfani da wani jirgi na submarine, wato irin jirgin da yake nitsewa a ƙarƙashin ruwa, sannan ya kai hari inda ya target ɗin nuclear site facilities na Iran har guda uku, musamman yankin nukiliyar nan wato Fordo na ƙarƙashin ƙasa, inda ya amfani da wasu manya-manyan bamabamai masu ƙarfin fashewa wanda ake kiransu da booster, wanda suke fasa ginin ƙarƙashin ƙasa, ya amfani da su akan nuclear site ɗin Iran ta hanyar kai mummunan farmaki. Sai dai zuwa yanzu dai an tabbatar da jikkatan mutum 11 a cikin harin. Sannan kafar mai magana da yawun kafar cikin ƙasashen waje na Iran, wato Abbas Araghchi, ya fito ya la'anci abin da ƙasar Amerika ta yi na kunna wutar yaƙin da yake faruwa tsakaninsu da ƙasar Isra'ila, inda suka bayyana shiga Amerika cikin yaƙin dumu-dumu, inda ya fito ya kira ga shugabannin Amerika masu ruwa da tsaki da Senate da dukkanin shugabannin cewa su fito su Allah wadai da abin da Trump ya aikata. Inda ba da jimawa ba wata sanata, wata 'yar gwagwarmaya, kuma za mu iya cewa guda daga cikin kusoshin siyasar ƙasar Amurka, ta fito ta yi wata wallafa a shafinta na X inda ta zargi shugaba Trump da sanya Amerika a cikin yaƙi, inda ya sanya miliyoyin 'yan ƙasar a cikin hatsari, wanda ya ce wannan yaƙin da shugaba Trump ya jefa ƙasarsa a ciki fa, kada ya manta sojojin Amerika su za su biya wannan yaƙi da rayukansu da kuma miliyoyin 'yan ƙasar wanda suka kasance 'yan ba su je ba su gani ba. San ta kara da cewa shugaba Trump fa ya yi amfani da karya dukkanin kundin tsarin mulkin Amerika da wasu dokoki na ƙasar gurin tsindima ƙasar yaƙi ba tare da shawartar waɗanda ya kasance masu ruwa da tsaki a gurin kai farmaki akan Amerika ta shiga yaƙi ko kada ta shiga ba. To sai dai jim kaɗan fa da kai harin, shugaba Trump ya ji ya wallafa a shafinsa na X inda ya tabbatar da hannun Amerika dumu-dumu a kai waɗannan munanan hare-hare. Sannan kuma ya ce ya faɗa ya ƙara faɗa, ya zama wajibi ƙasar Iran ta dawo kan teburin sulhu, domin dama ya faɗa ba za ta mallaki makamin nukiliya ba. Sai dai a baya-bayan nan fa kafofin cikin gidan ƙasar Iran sun fito sun wallafa cewa biyo bayan dama shirye-shiryen da suka tabbatar da cewa wata rana za a wayi gari irin wannan abin ya faru, a halin yanzu sun yi transferring ɗin abubuwan da suke har hada makaman nukiliya, inda suka ce wani injin su wanda ake kira da suna B4, wanda ake amfani da shi gurin sana'anta bom ɗin nukiliya, a yanzu fa sun yi replacement ɗinsa da wani inji wanda ya fi wannan ƙarfi da girma wanda ake kira da B6, wanda zai sarrafa makamin nukiliya cikin saurin adadin da ya wuce abin da B4 yake yi a baya. Inda suka ce nan ba da jimawa ba suna sa ran cewa ba tare da wata jan kafa ba za su ayyana mallakar makamansu, inda suka ce sun mai da aikin ya ci gaba da kama babu kama hannun yaro a cikin wata sabuwar maɓoyarsu wadda mutuntuni sun ayyana ta, amma bata kasance a fili wanda wani ya san da zamanta ba. Kawo yanzu dai mahukuntan ƙasar Iran sun tabbatar da shiga Amurka cikin wannan yaƙi, inda suka ce ta ɗaure wa ƙasar Yahudawan mulkin mallaka gindi a cikin wannan yaƙin, inda ta shigo domin a yi da ita. Sai dai har kawo zuwa yanzu mai magana da yawun bakin ƙasar Iran, mai magana da yawunsu, wato na ministan harkokinsu na ƙasar na ƙasashen waje, bai fito ya ayyana matakin da za su mayar akan Amerika ba. Sai dai sun tabbatar da cewa dama inda Amerika ta sake ta shiga cikin wannan yaƙin, to raddin Iran zai kasance mai zafi ne wanda ba a taba ganin irinsa ba. To sai dai bullar rahoton ke da wuya, shi ma ministan ƙasar UK, wato prime minister su na United Kingdom, wato Ingila, ya fito, wanda kira da suna Keir Starmer, ya fito ya goyi da bayan ƙasar America, inda ya ce wannan abin da America fata ya tabbatar da duniya cewa ita mai burin zaman lafiya ce da burin ganin cewa wani abu wani zai kawo barazana duniya bai ci gaba da dawwama ba.
America ta yi amfani da Duster bunker ne, shine irin bomb da ta yi amfani da shi wurin kai wannan har-hare har guda uku da suka yi wa Iran. Kuma abin da muka samu labari shine wannan hari da Donald Trump ya kai ba officially duka cabinet ɗin gwamnati ne ma suka amince da hakan ba. Saboda a cikin cabinet ɗin mu akwai wanda ba su san da za a kai harin ba aka kai ta. Kuma iya gaskiyar magana shine kawai officially an fara yaƙin duniya na uku, shine gaskiyar magana. Da kai wanda kake son Iran, da kai wanda kake son Isra'ilawa, most especially Kiristocinmu da suke nan Najeriya, wanda su gani suke kaman Isra'ilawa ƙasa ne ta Kiristoci ko wani abu wanda kuma ba su da labari akan hakan ne. Na musu uzuri saboda wasunsu ba su fahimci ma menene Isra'ilan zamanin yanzu ba, da bambanci da wanda take Bible ɗinsu. Na biyu kuma, kowa zai ji a jikinsa, gaskiyan magana kenan. Iya faɗan Rasha da Ukraine kawai ta kawo tsada a lamuran duniya wurin kasuwanci da wasu abubuwa, yanda fulawa, kuɗin fulawa da wasu abubuwa suka tashi. Balantana wannan World War 3 inda mutane suke gani, in dai aka fara shi, ina an ma fara, ina mai ba ku tabbacin kowa zai sha wahala, ba wanda zai ji daɗin wannan lamari. Allah dai kawai ya kawo mana da sauƙi. Kuma shi a Donald Trump gani yake wa wannan hare-hare da ya kai har guda uku da bunker buster ɗinsa, wannan bomb ɗin, gani yake kamar har a pejinsa yana cewa Iran ya zama mata dole yanzu ta da tebulin sulhu, saboda yanzu ya rugurguza nuclear facilities ɗinsu, wanda ba mu ji daga wurinsu ba tukunna. Amma gaskiyar magana shine wannan bawan Allah ya matuƙar yaudaran kansa in yana tunanin wai dan ya ko da a ce ma da gasken ya kawo ƙarshen nuclear facilities in Iran, yana tunanin wai yaƙin ya ƙare, ya yaudari kansa. Dalili kuwa shine ko da a ce Iran yanzu ba ta da nuclear facility, an rugurguzar ta koma square zero da nuclear facility, Iran ba za ta taɓa dakatar da wannan yaƙin ba saboda abu ɗaya zuwa biyu. Na farko, China da Rasha da Pakistan da North Korea sun san cewa idan aka sallamar da Iran yanzu, ɗaya daga cikinsu za a koma a sake kai ɗauki ɗaɗɗaya za a musu. Saboda haka a wannan karan sun taru dukansu su mara ma Iran baya, ko da ba ta da nuclear power, su a shirye suke su yaƙi America, su yaƙi Isra'ila through Iran ɗin, wanda ko da ya kai da za a yi amfani da nuclear power, ko da Iran ba ta da shi, su za su yi amfani da shi wurin kare muradin Iran, ba wai dan suna son wai a zauna lafiya ko kuma dan zunzurutun soyayyarsu da Iran ba, a'a, saboda sun san cewa definitely ana sallaman Iran su ne next. Ko ni ne yanzu ina makwabcinka, na san cewa barayi sun shigo gidanka, suna fita gidanka gidana za su zo, sai ka nima kuma in na zo muka haɗa ƙarfi da ƙarfe za mu iya koransu, sai na zauna a gidana? Ba zai yiwu ba. Saboda haka wannan gaskiyar lamari Amerika ta tafka babban kuskure, ina da tabbacin haka insha Allah. Ba wai don son zuciya ko kuma wai don ni musulmi Iran, a'a, saboda in ka haɗa tarihin duniya, abubuwan da suka faru da ire-iren ƙasa masu ɗabi'an Iran, masu ɗabi'an Amerika, da kuma yanayin da suka shigo yaƙin da bai dace a ce sun shigo ba, duba da yanayin da suke ciki, kai ka san sun buga babban kuskure. Kuma sun san sun yi kuskure, amma zunzurutun girman kai ne da idan girman kai ya bunƙasa a cikin ƙwaƙwalwanka, da ka ji kunya kai ka gwammaci aje a mutu da kai. Shine iya abun kawai.
Zuwa yanzu mai magana da yawun sojojin ƙasar Iran wato IRGC, Khatam Al-Anbiya, ya fito ya yi wani jawabi inda ya ce a halin yanzu sun samu nasarar lalata radar ɗin ƙasar Isra'ila tare da air defense ɗin system ɗinta, wato wannan makamin da yake kakkaɓo makamai a lokacin da aka farmaki ƙasar Isra'ila. Sannan ce a halin yanzu ƙasar Iran ta zuba ido ganin cewa ko Amurka ko wasu ƙawayenta, duk wani wanda ya yi yunƙurin kawo ƙasar Isra'ila taimakon wani makami domin ci gaba da kakkaɓe makaman da suke harbo mata, to wannan ƙasar fa za ta ɗanɗana kuɗarta. Inda suka ce ba za su ƙyale kowane jirgi matuƙar ta sama zai biyo da nufin kawo ƙasar Isra'ila agaji ba, sannan kuma ba za su ƙara, sannan za su ƙara zurfafa bincike a masaukan ruwa na ƙasar Isra'ila. Duk wani jirgi da suke sa ran cewa ya yi lodin kaya matuƙar ƙasar Isra'ila ya zo, ko jirgin agaji na abinci, ko jirgin magunguna, ko kuma jirgin da ya ɗauko makamai domin agajin soji, nan take suka ce za su kai farmaki kan wannan jirgi. Sai dai a halin yanzu kafar Kuwait Times ta rawaito cewa a halin yanzu fa ƙasar Amurka tana ci gaba da matsar da wannan hatsabibin jirgin nata na B2 Bomber zuwa wani bigire, ma'ana wani island, ya zan ce muku island ne, ma'ana wani tsibiri, yawa wani tsibiri wanda yake kan tekun Pacific. Sai dai ba a faɗa adadin jiragen da Amurka take matsarwa zuwa wannan gurin ba. Shi dai jirgin bomber B2 shine jirgin da na kawo muku a baya cewa shine ake tunanin zai iya ɗaukan wani makami, wato GBU, kundin nukiliya, wanda zai iya jefawa a kan guraren da ƙasar Iran take har hada makaman nukiliyanta, wanda shi kaɗai aka tabbatar da cewa zai iya nutsuwa cikin ƙarƙashin ƙasa. Makamin da aka jefa mai girman tan 30,000 zai iya zuwa har ƙarƙashin ƙasar da ake haɗa nukiliyar ya ɓata gurin kai tsaye.
Sai dai a ɓangare guda, har kawo wannan lokaci fa ƙasar Amurka tana ci gaba da jibge tarin makamanta a cikin wani sansanin filin jirgi na Sultan wanda yake yankin Riyadh na ƙasar Saudi Arabia. Idan ba ku manta ba fa, ƙasar Saudiya ta kasance babbar ƙawa ga Amerika tun a lokacin cacar baki da kuma lokacin daɗi. Sannan kuma da lokacin rigimar Iran ɗin nan ma, ƙasar Amurka tana amfani da ƙasar Saudiya gurin tare dubin dubatar makamanta wanda take za ta iya kawo ƙasar Iran tsaiko a duk lokacin da yaƙin ya ƙara tsananta. In ba ku manta ba, tsakanin ƙasar Saudiya, wato airport ɗin Sultan inda America take da base ɗinta na sojoji, da kuma ƙasar Iran, gaba ɗaya tafiyar ba ta huce tafiyar mil 600 ba a taƙaice. Duk da cewa gurin da tazara, amma Iran lokaci ya zo da zaƙi cewa za ta yi amfani da makamanta masu cin dogon zango domin tabbatarwa da Amerika cewa ta yi ƙarfin da zai wahala zuwa yanzu a iya tankwara ta. Sai dai tun kafin wannan lokaci ba, tuntuni mahukuntan Amurka sun jima da wanke kwakwalen mahukuntan ƙasar Saudiya, ma'ana masu mulkin ƙasar, da nuna musu cewa irin ƙarfin ikon da suke da shi a cikin addini, wannan kuma gaskiya ne, amma nuna musu cewa sun fi ragowar ƙasashe mulkin su, wannan shine ba daidai ba, domin a hakan ana haɗa baki da su gurin ganin cewa an cimma wani babban ƙudiri na ganin cewa an shafe Jaziratul Arab daga doron ƙasa. In ba ku manta ba, ƙasar America tana amfani da wannan base base ɗin nata gurin mamaya, inda a baya bayan nan ma ƙasar Iran sai ta ƙara jara da daddare gargaɗinta ga ƙasar Saudiya da kuma ƙasashen da suke iyaka da gurin kakkaɓo makaman da take harbawa ƙasar Isra'ila. A cikin wani makirci da har yanzu bai bayyana ba, a lokacin da ƙasar Amurka ta amfani da wannan base ɗin ta farmaki ƙasar Iran, Iran fa mun tabbatar da cewa za ta iya cewa za ta rama. A lokacin da Iran ta rama kuma, kan musulmi zai iya cewa zai rarrabu. Kasancewar a halin yanzu lokacin da ake yaƙin nan, gaba ɗaya musulmai sun dunkule, ba ruwansu da ɗan sunna ne, ba ruwansu ɗan shi'a ne, ba ruwansu da ɗan Tijjaniya ko ɗan ɗariƙa, kowa an dunkule zuwa guri ɗaya ana goyon bayan daular musulunci ta Iran. Amma daga lokacin da aka ce an harbo makami daga Saudiya zuwa Iran, ƙasar Iran ta ce za ta farmaki Saudiya, kai zai iya rarrabu a wannan ɓangaren. Kuma abin da ƙasar Amurka take buƙata kenan. To sai dai a wani ɓangare guda fa, a halin yanzu fa ma iya cewa mahukuntan Saudiya su kansu idan ma sun sani, to ba san hatsarin da ke tattare da wannan abu da Amerika ta maida ƙasarsu gurin jibge makamanta tare da kuma dakarinta ba. Kasancewar da ɗan abu ne cewa ƙasar Amurka bayan dukkan wani ɗaurin gindi da zalunci da ƙasar Isra'ila take yi, kuma a halin yanzu su Isra'ilawa akwai wani babban ƙudiri da suke so su cimma na dawo da babbar ƙasarsu wadda ake kira da Great Israel, wadda Bible ya ayyana ta a cikin surar Genesis, wanda a halin yanzu fa ta kasance ba ɓoyin abu ne, fuskan fito su bayyana ta. Kada bidiyon ya tsaho, zan kawo muku labarin cikakke a kanta a cikin bidiyo na na gaba.
To jama'a, daren jiya ne dai Donald Trump ya kai hari ma site har guda uku na dan kera nuclear power na cikin Iran kenan, har site guda uku ya kai musu hari dukansu, wanda bayanai suna zuwa daga Iran akan cewa tabbas an kai hari, amma ba mu tabbatar da guda uku ne kamar yadda shi Donald Trump ya fito ya faɗa a pejinsa ba, amma kuma muna da tabbacin cewa ba wani damage da ya musu akan abin da suke na nuclear power. Na farko kenan. Na biyu kuma, dama duk wani lokaci da ya zama duk wannan officially sun shiga yaƙi, kuma wannan yaƙi yanzu zai zama zai daɗa faɗaɗa, shine gasken magana in har ya tabbata cewa da gasken ya kai musu. Don duk ana jiran Iran ta fito da bayanai ne yanzu. In ya tabbata ya kai musu, to wannan yaƙi zai faɗaɗa. Kuma faɗaɗan wannan yaƙi ba wani alkhairi da zai kawo ma Amerika, saboda ita a tarihin yaƙi, idan kana bibiyan yaƙi, abin da ya faru da World War 1 da 2, abubuwan da aka fahimta shine duk a lokacin da ƙasa da take tunƙaho da ƙarfi ta kai ma wata ƙasa hari, to abin da yake nuna shine ita wannan ƙasa da ta kai hari ɗin ba wai da shawarin jama'anta ta kai ba, ba wai kuma jama'anta da aka samu an zauna ne duka suka amince a kai ma wata ƙasa hari ba. So ita kuma ƙasan da aka kai wa hari, da talakawanta da masu kuɗinta da 'yan siyasa da malamanta da kowa ya harzuƙa shi, zai ji wannan haushi da takaicin yana goyon bayan ƙasansa da tarama. Saboda haka lokacin da ta kai ramuko ta shiga yaƙi, shi wannan ƙasa da aka kawo hari yana yaƙi ne da goyon bayan al'ummarsa da kuma fushin wulaƙancin da aka musu. Shi kuma wannan ƙasa da ya kawo hari Yana yaƙi ne kawai da gashin kansa da 'yan siyasa, wayanda 'yan ƙasan ba lallai ne suna son abun ba, wayanda 'yan ƙasan ba lallai ne ci gaba da yaƙin masu goya ma shugabanninsu baya ba. To rashin goyon bayan shugabanni kuma wani naƙasu ne duk ƙarfin sojin ki da kike ji da shi a tarihin duniya. Tunda muna da tarihi lokacin da Germany suka je ma Soviet Union, suka zo har Moscow suka so su kusa, lokacin duk duniya ba mai ƙarfin Germany, amma haka suna ji suna gani Soviet Union ta yi nasara a kansu, wata Rasha kenan. Saboda haka wannan abu America ta yi babban kuskure a ciki bisa harsashe, amma za mu tsaya mu gani tun da yaƙi 'yar zamba ce. Za mu tsaya mu ga ya abin da ya kasance, mu ji saƙonnin Iran menene zai faru da za mu ji daga wurinsu ya da faru, kuma mu ji daga kalamansu za ka fahimci in za su haƙura ko ba za su haƙura ba, wanda abu ne mai wahala a ce Iran ta haƙura da wannan abin da Amerika ta mata. Don wannan yaƙi tabbas yanzu ne za a yi gwaji dafi a wannan yankin Iran ɗin, saboda China da Rasha suna nan sun ce su kuma su suke zuga Iran dama kar ta yadda ta tsaya, su suke ba ta goyon baya saboda suna buƙatan idan aka gama da Iran sun san cewa ɗaya daga cikinsu ita ne next, wanda kuma su ba za su yarda hakan ya faru ba. Allah ya samu dace.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.